أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعظم المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama, kamar yadda muka alƙawarta a wancan zama cewa za mu sake zama na musamman domin ci gaba da karanta baitittukan wannan bawan Allah da kuma fitowa da mutane bayani akan waɗannan abubuwa da yake faɗa kai tsaye kafirci ne, kuma haɗa Allah ta'ala da waɗansu ababe na bauta ne, domin abin ya fi ƙarfin ka kira shi ko tawassuli ko kuma wani abu da ya kama da shi. Abin ya kai ga ba tawassuli ba ne ba, wani bawa na Allah ake ambata. Tun ana maganar ana roƙonsa rayuwa, ana roƙonsa arziki, ana roƙonsa kariya daga musiba, abun ya tsallake nan gurin ya kai ga matsayin an fito fili an nuna shine ubangijin da ake bautawa, shine mai biyan buƙata da waɗansu abubuwa da suka yi kama da wannan. Abin da ya sa na zaɓi mai wannan tsokaci, saboda bayan mun yi waɗancan maganganu, na saurari waɗansu bayanai daga bakin Assayyida Ummu Hani, wacce take ‘ya ce ga Sheikh Ibrahim Inyas. Wannan bayani nata ya bani mamaki ƙwarai da gaske, domin ta fito ta nuna barrantarsu ga waɗannan abubuwa da waɗannan mawaƙa suke faɗa. Ta ce babanta bai taɓa gaya wa kansa Allah ba, bai taɓa cewa wani ya bauta masa ba. Don haka waɗanda suke yin waɗannan abubuwa kawai sun shiga ne suna yin abin da ka ba da izinin babansu ba, da izinin mahaifinsu ba. Ƙaruwar lahi ma dai ta ce tsikar jikinta tana tashi akan waɗannan mutane da suke yin waɗannan abubuwa suna jawa mahaifinta zagi. To, bayananta ko shakka babu, babu wani abin da zaka zo ka yi naƙadi ko ka ce za ka yi mata raddi ko makamancin wannan. Abin da yake abin mamaki shine, shin waɗannan manya-manyan shehunai wanda suka ɗaurewa waɗannan mawaƙa gindi, su suke sponsoring ɗin waƙa? Domin ba zan manta ba abin da shi Taka Lafiya yake faɗa a cikin waƙarsa mai amshin "Ni dai Barhama nake so". A cikin wannan waƙa ya fito da bakinsa ya ce, "Ni dai Barhama nake so don shi ya halittan." Barhama shine mai kashewa mai rayawa, duka a cikin wannan waƙa ya faɗa. Kuma ya ce duk ibada idan ba ka yi ta don Barhama ba, ko in ba Barhama ka yi wa ba, ba za ka haye ba. Wannan abu ya fi ƙarfin ɓoye-ɓoye, abu ne a fili. To tun da ya zama haka, abin kawai tambaya shine, shin wannan sayyada ba ta taɓa jin wannan labarin waɗannan baitoci ba? Idan ta ji, a cikin waƙar ya ce ga wanda yake ɗaukar nauyin waƙar, wani Samson, wani shehu nasu dai wanda yake na maƙera. Sannan ga wannan Sharu Sani wanda yake a Jambulo, ga wani Ahmadu Yarwa. Duka waɗannan manyan shehunai ne wanda wajen ku suke zuwa su kwanta yake sayyada su nemi albarkar babanku. Shin su ma kin musu tsawa akan wannan irin abin ya daina faruwa, sun ƙi dainawa kenan? Abin tambaya kenan. Sannan ke a matsayinki na 'yar shehu, Aka zo ana ɓata sunan babanki haka, ana yin abubuwan da ba su dace ba, ana faɗa masa Allah. Shin kin nemi ɗaukar mataki akan wannan mai yin abun, abun ya gagare ki? Ko shakka babu wannan abin tambaya ne. Ya kamata ku fito ku yi adalci, ku gaya wa bayan Allah menene a cikin al'amarin nan. Iya gaske zance shine waɗannan yara fa da suke fitowa suna wannan waƙe-waƙe suna gaya wa Barhama Allah, ba fa a gurin wani suka koyi wannan al'amarin ba face a gurin ku. To yanzu kuma dan sun ɓarko abin sun shigo da shi cikin society, suna gaya wa jahilai, suna gaya wa kowane gama garin mutum ma, Barhama Allah ne, shi yake halitta, shi yake bayarwa, shi yake hanawa. A gaskiyar zance bai kamata rana ɗaya yanzu kuma ku yi tsalla ba ku ce ba ku kuka sa su ba. A ina ma suka koyi abin? Ina suka san maganar? Wannan aƙidar mutumin da ba zurfafa bincike yake ba, ba wani karatu yake a wasu gurare ba, ko a wajen wasu manyan malamai ba, wata tafiya ya je gurin manyan muƙaddamai na wata ƙasa ya yi karatu ba, amma a ina ma ya san aƙidar in ba a bakin ku ba? Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san me muke yi. Saboda haka cikon ko in ce ƙarashin wasu baituttukan da na so in ƙara mana akan waɗancan da muka karanta, duka dai ba wani abu ba ne ba face kai tsaye an mai da Barhama Allah. Kuma wannan abin ya nuna kai tsaye ba addini ake yi ba, ba addinin Allah ake koya wa 'ya'yan mutane ba, waɗansu mutane ake so a ziga a kambama. Garin kambama Barhama, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an soke. Garin kambama Barhama an tsallake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, an je kan Allah da cin mutunci. Ga misali, inda nake maganar an soki Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa, garin me? Garin kambama Barhama. Mawaƙin nan abin da yake cewa da Imam da Sheikh Ibrahim Barhama, ya ce shi Barhaman nan ta dalilin zuwansa ne muka fita daga duhu. Abin da yake faɗa ya ce ba mu san ina muke yi ba, ba mu san kanmu ba, a duhu muke tafiya babu haske. Zuwan Barhama ne ya sa muka samu haske, muka san ina muke dosa. Wannan ko shakka babu a ƙoƙarinka na zuga Barhama, to ka fa shiga cikin gonar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shine Ubangiji ta'ala ya aiko shi. Arsala rasulahu bil huda, Allah ta'ala ya aiko manzansa da shiriya, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya. Wannan addini na gaskiya shi ya fitar da mu daga duhu ya saka mu a haske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ta'ala ya faɗa mana alqur'ani, al'umma sun zama ala shafa hufratin minan nari, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun kasance a wata gaba ta ku afka cikin halaka, ku shiga cikin wata halaka. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zuwansa da hasken musulunci ya tsamar da ku daga cikin wannan halaka. Yani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana saƙon Ubangiji, ya isar da manzanci, to al'umma ta fita daga duhu ta shiga haske. Yau sai ya ce a cikin duhu al'ummar take, zuwan Barhama ne ya sa ta shiga haske, zuwan Barhama ne ya sa al'umma ta san kanta, muka ma san sunanmu, haka ya faɗa. To ya jama'a, abin tambaya a nan gurin shine, mun faɗa a wancan karatun muka ce Barhaman nan ya zo duniya gabaki ɗaya a shekara ta 1310. Kenan duk wa'ancan da suka rayu rayuwa ta Maka, suka je rayuwar Madina, aka zo marhalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, duka waɗannan da suka yi wa addini hidima suka kai shi inda bai je ba, suka yaɗa hasken musulunci a duniya, dukkanin waɗannan a cikin duhu suka rayu. Domin ya ce zuwan Barhama ne Ya fitar da mu daga hallaka, ya saka mu a cikin haske. A zuwan Barhama ne ya sa muka san sunanmu ma, da ba ma mu san sunanmu ba. Ko mu musulmai sunanmu ko wane ne can Ubangiji ta'ala ce huwa sammakun muslimuna, duka wannan bai ba. Sai da Barhama ya zo tukunna muka san masu musuwaye. Ni ina ganin ko shakka babu a cikin wannan akwai sukan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Garin ka zuga Barhama, to kuma duk ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na yaɗa hasken musulunci a duniya, yanzu ka nuna wannan abin bai ko kwata kwata bai ba, sai da Barhama ne ya zo tukunna hasken ya bayyana. Allah ka kiyaye mu. Haka wannan mawaƙi ya faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma duka baitutukansa da suke nuna Barhama ne yake bayarwa, Barhama ne yake hanawa, Barhama ne mai maganin bala'i, Barhama ne yake kawo arziki, Barhama ne yake kaza yake kaza. Duka wannan fa kuma an ƙetare annabin ma kansa gabaki ɗaya, an shiga hurumin Ubangiji. Abin mamaki shine, kamar yadda na faɗa a wancan zama, duka wannan waƙoƙi suna nan, yaran nan suna ji, suna maimaita jin. Manya ba su yi musu tsawa ba, su kuma ba su iya gane illa ce a cikin abin ba. Kullum abin da ake ƙoƙarin a shigar zuciyar matasa da 'yan mata shine faida, faida, faida. Mu ne masoyan Barhama, mu ne masu kishinsa, mu ne duk wanda ya soke shi ko kuma ya ƙi shi, to za mu ƙi shi. Duka waɗannan abubuwan abin al'umma ne su tashi tsaye su kalle shi da idon basira. Hakanan wannan bawan Allah, shi wannan mawaƙi kenan, a cikin wata waƙa tasa da yake cewa Barhama mai babbar gona. Haka ya ce Barhama ɗin nan shine shugaban duk duniya. Barhama ne shugaban duk duniya a wane lokaci, a wane yanayi, wane kuma irin shugabanci yayi? Wallahi ta haka ya faɗa, Barhama shine shugaban duk duniya, duk duniya baki ɗaya Barhama ne shugabanta. Sannan kuma a wannan ɗin dai yake gaya wa Barhama ɗin nan shine mai rayawa, mai kashewa. Kai ƙaruwar lahi dai a wannan waƙar ta, ba wannan ta mai babbar gona ba, waccan ta ni dai Barhama nake so. Kai tsaye ya fito ya ce ni dai Barhama nake bautawa don shi ya halitta. Wannan fa an je ƙarshe kenan a cikin kafircewa Ubangiji da yi wa Allah kishiya. An je ƙarshe. Sannan a cikin wannan waƙa dai, kai tsaye abin da yake faɗawa Barhama cewa dukkan wata bauta da mutum ya yi, in dai ba Barhama ya yi wa ba, to cewa ba za ya haye ba. Yani wanda ya bauta Allah aikin banza ya yi, wanda ya bauta Barhama shine wanda ya zamanto zai haye, shine wanda aikinsa zai karɓu. Don haka ya zama wajibi al'umma su tashi su ci gaba da yin tsokaci da yin bayani akan waɗannan arnance-arnance da suke faruwa. Babu ko shakka babu wannan arnanci ne a fili, kuma Allah ta'ala ba zai bari ba. Ina ganin za mu taƙaita a nan saboda kallon lokaci da kuma manufar bayanin daman ya zamanto taƙaitacce, a nuna wa al'umma waɗannan abubuwa da suke faruwa da kuma 'yan misalai akan wannan wanda wannan bawan Allah ya faɗa, da kuma shawara direct zuwa ga ita wannan baiwa Allah as-sayyida Ummu Hani, ta tsaya ta yi nazari akan waɗannan abubuwan sun fi ƙarfinsu ne, sai su gaya wa mutane mu ba mu muka sa ba kuma mun hana, sun fi ƙarfinmu. Sai su nemi waɗannan shehunnai da muridai waɗanda suka wuce gona da iri a wannan ɓangaren. Ya kamata mu al'umma mu ji taraliyar da ta faru tsakaninsu akan ƙoƙarin suna hanawa, su kuma sun ƙi hannuwa. Kai ya kamata a ce sun kai su kotu.
A bayyana a kafafen labarai, ga nan Sayyida da 'yan uwanta sun kai waɗannan mutane kotu, ga hukuncin da kotu ta yanke, amma duk da haka waɗannan mutane ba su bari ba, to shikenan sai mu musu uzuri, sun yanke hanzari gare mu. Amma gaskiyar lamari ba zai yiwu ba ku koya 'ya'yan mutane abu kuma su zo suna yi, kuma daga ƙarshen zance ku ce ba ruwanku. Wannan zai zama ha'inci kenan. Allah ka tsare mu, Allah ka shiri zuriyar mu, ka tabbatar da mu akan tauhidi. Abin duk da zai jawo haɗa Allah da waninsa a cikin al'umma, Ubangiji ta'ala muna roƙonka magani.